Nan nasu. Sannan kuma ina neman tsarinka min shururihim, daga sharrin nan nasu. To kaga babu wani abin da zai same ka mala na sharri mala.
Na'am.
To shine nan Allah madaukin sarki ya ci gaba da cewa ni
من الجنة والناس.
To Allah madaukin sarki ya ce minal jinnati wan nasi, ka nemi tsari daga sharrin aljannu, wan nasi, da kuma mutane mala. An gane ko? Yauwa, mutum ya nemi tsari daga sharrin mutane da aljannu mala, su ne shayaɗinil insi da kuma shayaɗinil jinni mala. Duk mutum ya nemi tsari ya gare su, domin shi shaiɗan shi ke sa wasawasi mala ya cikin ga mutane mala. Yauwa, akwai jinni, akwai na mutum, akwai kuma na aljannu mala. Saboda ni, saboda zancen Allah maɗaukin sarki ai ya kira ya ce shayaɗinil insi wal jinni mala. To don haka shi sa Allah ya ce minal jinnati wan nasi mala. An gane ko? To dukkan su daga aljannu da kuma wannan. To wannan bayani ne ga mutane baki ɗaya mala, mutum ya nemi tsari daga waswasi na shaiɗan mala. Kai baki ɗaya dai wannan sura ta sun ƙaƙe baki ɗaya. In ma ana magana tsayi na Labidu, Labid da yamma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa banatihi da ƴaƴayen shi almazkurina, wa'anda aka ambata a ciki na cewa an yi manzon Allah wannan sihiri ko makamancin wannan, duka ma baki ɗaya ko ma menene, mutum ya nemi tsari daga wa'annan abubuwa da Allah maɗaukin sarki ya lissafa mana tun daga surar da muka faro, Suratul Falaq ko wadda muka fara cewa abin ga qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqaba wa min sharri naffasati fil uqadi wa min sharri hasidin idza hasada. Sai kuma aka zo aka dasa a cikin wannan sura aka ce qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas, to minal jinnati wan nas. Mu nemi tsari daga sharrin mutane da kuma sharrin aljannu baki ɗaya malam. To amma abin da ke kawo duk irin wannan shine gafala, mutum ya rabkana daga zikirin Allah maɗaukin sarki. Shi zikirin Allah so ake a riƙe shi malam, ko ma a wani hali. Bari mu diba nan a cikin Sawi ya ɗan kawo magana ta shi wannan yadda ake so a riƙe zikiri malam. Shi ko zikirin nan ko da a ce kana abin gaso shi zuciyarka baka samun huduri, in ka nace ka ci gaba da yi, to wannan hudurin za ka same shi a hankali a hankali. A nan ciki har wani bawan Allah, wani arifi yake kawo, yake cewa a'a, ya ce ai ka ringa nema, kada ka yi sakaci mala. Shi sakaci shi ke hana ka samu abin da kake so mala. Idan mi, saboda mi? Yace baka katan duci ba, yau ko da duci ne a sa igiya ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, a hankali a hankali a hankali, yau sai ka ga wannan abu yayi alama ko kuma yayi sawu. Igiya wace amma ta samu dutse yau a dinga yi, a dinga yi. Ashe zikirin Allah in ka riƙe shi kana ta yi a hankali a hankali a hankali, sai ka ga cikin ikon Allah ya fara tasiri a cikin, ko da da can kana da gafala ba huduri, to sai ka samu wannan hudurin da izinin Allah. To wannan shine a taƙaice ita wannan sura ta Suratul Nas da muka zo ƙarshe muka ce to dama yau Allah yadda za a ida ta, kuma yau ne muka ce za mu yi hatama. To akwai abin da yasa nan za mu ƙetare mu tai, akwai bayanukan da nake so mu ɗan karanta na shi wannan hatama. In an yi dama yawanci akan karanta shi, gashi nan nake so mu ɗan bita ko ya ne har zuwa ƙarshe. Shi yasa to ba sai mun bi cikin shi wannan sawun ba, a taƙaice dai duk mun ɗan yi bayanin abin da ya kunsu a cikin shi sawun. To shine nan gashi nan nake so mu diba mu gani, sai ya ce hatimatu, ga hatima nan. Nas'alullaha, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, husnaha, kyawun nan nata mala. To ita wannan hatimar mala da aka kawo, an kawo ta ne fi adabin, a cikin wasu ladubba ta ta'allaku da ke rataya bil Qur'ani, da karatun Alqur'ani mala. Shi duk inda aka ce Alqur'ani, tunda Alqur'ani ne muka karanta tun daga farko ana fassarawa har yau Allah ya kawo mu za a yi hatama, to shine kowa ya ji wasu irin ladabi ake so Wurin karatun Alƙur'ani, me ya halatta a yi ga karatun Alƙur'ani, me ke bai kamata ba a yi ga Alƙur'ani? To shine duk za mu ji yanzu insha Allah. Na'am, mu je malam. Na'am, ya ce minha, ko ba gaishe baka da shi ne? Minha, yana da ita malam, Allah ya masuhu, kada wanda ya shahi Alƙur'ani, illa ɗahiran, sai wanda yake mai tsarki, sai wanda yake mai tsarki mala. In baka da tsarki ba so ka ɗauki Alƙur'ani ba. Dai akwai bayanan malamai na cewa shin da aka ce la ya masuhu illa almudahharuna, shin ana nin Alƙur'ani ko lauhil mahfuz ake ne? Sai wasu malamai sun ce siyakin ayi an ce fi lauhin mahfuz, ko aka ce la ya masuhu illa almudahharuna, to wannan hudun sai aka ce tana koya ma lauhil mahfuz. Amma da wasu malamai suka ce ta'adduban dan ladabi bai kamata a ce mutum ya ɗauki Alƙur'ani ba cikakke ba tare da tsarki ba. Kuma za mu ji me dalili mala. An gane ko? Sai ya ce la ya masu illal mudahharuna. To wannan mudahharuna din da ba ce mudahhiruna ba, shi al mudahharuna ismul maf'ul ne mala. Shi ko ismul maf'ul kenan wa'anda aka tsarkake. Su waye Allah ya tsarkake? Mala'iku mala. So su la ya asuna Allah ma amarahum ko wa yaf'aluna ma yumaruna. Dan haka cewa su ne ake nihi, amma dai ala ayyata halin shi kiyaye a ɗauka da tsarki shi aka fi so mala. Yauwa, shi aka fi so. To shine mala ya ce kada ya ɗauke shi sai da tsarki. Wa minha, yana daga ita mala.
Anna tali.
Anna tali, mai karanta Alqur'ani mala.
Yatadayyabu lahu.
Ya sa turare mala, ya kulliya, ya wanka, ya sa turare lahu dan karanta Alqur'ani.
Wa yastaku.
Wayastaku, ya yi asawaki saboda karatun Alqur'ani mala.
Liqawlihi Yazid ibn Malik.
Saboda zancen Malam Yazidu dan Malik, shi kuma abin da ya faɗi malam ga yanan, shi kuma hikima ce ya kawo.
Na'am.
Sai ya ce mi?
Inna afwahikum.
Inna afwahakum, yawwa, ai ga inda nan, inna afwahakum, lallai bakunan nan naku, sai ya ce ɗariƙon, hanya ce, min ɗuriƙil Qur'ani, daga hanyoyin Alƙur'ani. Ashe kenan idan mutum faɗahi ruha, ku tsarkake bakunan ku idan za ku karanta Alƙur'ani.
Wa nazziquha.
Ko dai tsabtace ta mala.
Mastadatun.
Gwalgwadon ikon nan naku. Ai dama la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah bai kallafa mare sai abin take iyawa. To gwalgwado idan zaka karatun Alqur'ani an so ka tsafta mala, ka sa turare, in ya zai yiwa ma kai asawaki mala, ka gyara bakinka mala yadda zai zamo ya gyaru, saboda za ka karanta zancen da ya yi kowa mala. Zancen da ya yi kowane zance shine zancen Allah. To shi yasa aka ce a tsarkake baki mala. An gane ko? Na'am. Saboda shi wannan Malam Yazid ya ce ai hanya ce ta Alqur'ani. Ashe ko tun da zancen Allah zaka karanta ya kamata a ce ka tsarkake bakin nan naka. Na'am, mu je.
Wa minha an yastawi lahu qa'idan.
To wa ha, yana daidai gare ta mala, an so an yastawiya lahu, ya daidaita gare shi ka'idan ya zauna. Kaka kama karatun Alkur'ani daga tsaye, ai babu girmawa kenan.
Wala yakunu muttaki'an.
Kuma kakka wani kishin kiɗa haka ka ce za ka karatun Alkur'ani, babu girmawa ga Alkur'ani. So ake ka zauna, an gane ko, ka karanta Alkur'ani. Na'am.
Wa minha an yalbisa thiyaban.
Yana dai da ga ladubban da aka so an yalbisa, mutum ya ɗaura siyaban, tuwayi mala.
Tajammula.
Wanda suke na kyau, na kulliya, mutum ya sanya tufafin shi na kulliya mala.
Alal maluki.
Kama yalbasa ha, kamar yadda yake sa ta liddukhuli, saboda shiga ko zuwa, alal muluki, bisa ga sarakuna mala. Yanzu idan mutum aka ce sarki ko gwamna na kiran shi mala, ai har tunanin kila wani babban abu ne za a yi, ai wata babbar ganawa za su yi, saboda zai je wurin wani babba, sai daga yayi kwalliya, ya ɗauko, ya gyara nan, ya gyara nan, ya gyara nan. To ina kai da za ka yi munajati da Allah?
Li'annahu munazir rabbahu.
Kaji, la'annahu, domin shi mai karatun Alqur'ani, munajin rabbahu, mai ganawa ne da ubangijin nan nashi mala. An gane ko? To kaga ashe kenan ya kamata mutum ya kwalliya idan zai karanta Alqur'ani mala. Na'am.
Wa minha an yastaqbila
Yana dai daga abin da aka so Mutum ya fuskanci alƙibla don neman albarka ita alƙiblan malam.
لأنها أشرف المجالس.
Kaji, domin ita alƙibla ita ce mafi ɗaukakar dukkan wasu mazaunai mala. Ai shi fuskanta alƙibla kan shi, to me yasa Allah madaukin sarki ya ce a fuskanci alƙibla idan za a yi sallah? Ai duka baki ɗaya a jihohin duka na Allah ne. Ko duk inda Allah ya ce, duk inda aka fuskanta, ai zatin shi yana nan. Amma sai ya ce a'a, a fuskanci Ka'aba idan za a yi sallah. To don haka ashe idan za ka yi karatun Alƙur'ani, shi ma sai ka fuskanci alƙibla mala. Na'am.
ومنها أنه إذا مسكي.
Yana dai da gare shi. Annahu, cewa shi idami
تثاءب.
Yawa, idan ya gaji malam.
نعم.
Idza ta sa'aba kai, idza ta sa'aba, idan mutum yana karatun Alƙur'ani sai hamma ta taho mashi, kada ka wai karatun Alƙur'ani kake, ka yi da ayar da kake cikin yi. A babu ladabi malam. Idan kana cikin karatun Alƙur'ani sai hamma ta taho maka, to sai ka kame, sai ka bar wannan karatun Alƙur'anin malam. An gane ko? Shine yana daga ladabin karatun Alƙur'ani, idan mutum ya zo hamma ta zo mashi malam, ya kame daga abin ga anil qira'ati, daga barin wannan karatun, hatta ya zahaba, har sai ita wannan hammai ta tahi malam. Yau shine hatta ta zahaba ta sa'u buhu, har sai wannan hammai ta tahi daga gare shi malam.
لأنه من الشيطان.
Domin ita ai hamma tana daga shaidan. Ai kaji a wani hadisin dama manzo Allah sallama ya ce idan mutum ya ji hamma, ya ƙoƙari ya kame gwargwadon ikon nan nashi. Amma idan abun ya gagara, sai aka ce to ya sa bakin shi, ya sa hannun shi ya dada bakin nan nashi. An gane ko? Ya sa hannu ya dada bakin nashi gwargwadon iko mala. Amma kada ya bari in yi ha ɗin nan sai shi ya kama dariya mala, saboda ai ta kamar wata zungura ce daga shaidan. To shi yasa aka ce ya bari hatta ta zahaba ta saqubuhu, har sai wannan hammar tashi ta wuce da gare shi, sannan sai ya ci gaba da karatun Alqur'ani. Sai malai ya ce li annahu min ash-shaytan, domin ita wannan hammai tana daga shaidan mala. To wa min ha
أن يستعيذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yana dai daga ladabin da ake so, an yasta'iza, mutum ya nemi tsari, billahi, da Allah, mina shaidani, daga shaidan, arrajimi, wanda yake abin jehozwa daga rahamar Allah mala.
قراءة.
An gane ko? Mutum duk sanda zai karanta Alqur'ani sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma za mu ji nan gaba idan ba farkon sura ba ne ma. Yanzu kamar ko mahallin shahid ne zaka kawo, an so dan ka girmama Alqur'ani sai ka fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan sai ka kawo ita ayar da zaka kawo malam. Idan ko farkon sura ne, to idan kai wannan ta'awizin ka nemi tsari daga shaidan, to sai kuma ka nemi albarka, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim. Shi ga duka surorin da na Alqur'ani guda 114, idan ba Suratul Tauba ba, babu wadda ba a fara da bismillah ba. Suratul Tauba ce kadai ba a fara da bismillah ba. Kuma jiya ne ko shi muka karatun cewa abin da yasa ita ta warware sulhi ce malam, saboda babu magana sulhi, ba sauran magana sulhi tsakanin musulmai da kahirai, sai dai su zo su yi biyayya idan za su bi, amma ba a bar a sulhu ba malam. To shine nan aka ce mutum yayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na'am.
ومنها أنه إذا أخذ في القرآن.
Ai nan ya ce inda ibtida'il qira'ati, lokacin da zai fara karatu mala, in lam yakun fi awwal suratin, idan ba farkon sura ba ne ba zai fara mala, amma kuma wai basmalu, yana yin basmala mala.
Na'am. كان في أول
Idan ya zama farkon sura ne, to sai ya bismillah mala.
وإلا يؤخره.
In ko ba haka ba, Ta farfari. Na Fa yukhayyiru, na an ba mutum zaɓi mala, ko ya bismillah ko kuma ba zai bismillah ba idan ba farkon sura ba ne ba.
فيخير.
In dai kai a'udhu billahi, to na baka zaɓi, in ka so kana yin bismillah ko da ba farkon sura ba ne ba, sannan ka kawo ayar da zaka kawo ta Alqur'ani. An gane ko? Amma idan farkon sura ne, bayan kayi bismillah, to kuma bayan kayi a'udhu billahi, kuma sai ka bi da bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
ومنها أنه إذا أخذ في القراءة.
To yana daga ladabin karatun Alƙur'ani, iza akhadha, idan mutum ya riko ya fara, fil qira'ati, a cikin karatu, to lam yaqta'aha, kada ya sake yanke Wannan karatun nashi lim mukalamati ahadin, dan yi ma wani magana mala.
Lam yaqta'aha.
Kana magana, kana karanta zancen Allah, amma ga mutum na karatu sai ga ta tsaya wani wa eh ai kaza, kuma mutum ya ce wa iz qala hawa mala. To wancan magana ita cikin ina take? Ai sai ka bari ka kai aya, in ka kai aya sannan sai ka tsaya, sai ku magana da za ku yi da mutum, sai kuma ka dawo kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai kuma ka dasa ka ci gaba da karatun mala. An gane ko? Ba amma kawai kana karatu kuma kana magana da wani kuma sai ka jiyo ya annan kamar istihza'i ne mala. Ai wannan babu ladabi ga alqur'ani. To shine nan malam yake cewa ya so mutum idan yana karatun alqur'ani, yana ɗaya daga cikin ladubba kai ya yanke magana shi dan yi ma wani magana mala.
من غير ضرورة.
In dai ba lalura ba ce ba, to ka ma ji idan lalura ma ne, to in ka kai aya sai ka tsaya sai kai magana da shi mala. Amma ba a so ka ɗauko zancen Allah ka yanke ka kama magana da wani mala. Ya yi zancen Allah ya yi duk wani magana da za ka yi mala. Na'am, mu je malam.
ومنها أن يقرأه على تؤدة.
Yawwa, to ka ji malam, wa min ha yana dai daga ladabi na alƙur'ani an ya qara'ahu, ya karanta alƙur'ani ala tu'udatin, bisa ga sannu sannu malam. Kai da ƙur'ani haba malam, ije ka kila gwani ne kai ka iya sosai, amma dai bi a hankali a hankali ana yi, kana fahimtar ma'ani nashi malam. So ake shi sada ke karantawa, ma'anar tana kana jinta tana shiga a cikin zuciyarka malam. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ce manzon Allah yana karatu ne, yana tartilin alqur'ani, kuma idan ya zo wurin aya ta rahama sai ya tsaya ya roki wannan rahama ta Allah. In ya zo wurin aya azaba ya roki kiya Allah ya tsare shi daga wannan azabai. To kuma babu da abun koyi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa nan aka ce mutum ya yi shi a sannu sannu mala, kan mutum ya ta baja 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 mala. Karatun da za ka yi kana bi a hankali kana fahimtar ma'anonin shi, to ya fi wanda za ka yi ba tare kana fahimtar ma'anonin shi mala. Kuma shi kanshi nishaɗin ma ba ɗaya ba mala, nishaɗin ma ba ɗaya ba. Shi yasa wanda ya iya ƙur'anin ya iya, in ya zo yana karanta sai ka ji kamar ba wanda ka saba karanta ba kai. Shi yasa za ka samu gwanayen alarmomi ka ji kamar ka a tsaya mala. Na'am.
نعم، والترتيل.
Da kuma rera shi mala. Shi karatu ake warattilil qur'ana tartila. Ai shi alqur'ani ba so ake karanta shi ba kawai kamar wani abin ga kamar kwaɗan gaya. A'a mala, so ake ka tsara shi mala. Ai ta aka yi mu ƙayantar da alqur'ani da muryoyin mu mala, mu ƙayantar da alqur'ani da muryoyin mala. Ga nan wannan sun shi Abu Musa al-Ash'ari, ai manzo sallama ya ji karatun shi ko da ya ce lalle Allah ya baka murya, ya ce ya Rasulullah, da na san kana ji na da sai na ƙara gyara murya fiye da yadda nake karatun. Ashe kenan shi alqur'ani so ake in za karanta shi ka ƙara gyara muryarka fiye ma da yadda kake magana mala, saboda wurin baje koli ne, wurin baje koli ne. Amma ba kai ta karatu ba ko wani abu. Ko nan wani abu da ya burge ni, mun zo muna karatu na Malam Ahmad, abin da yake wadi kenan, ya ce karatu wasu ake aiki malam da kyautatawa da tajawidi na alqur'ani. Shi tajawidi ya ce ba na wata ƙungiya ba ne wa malam, a na alqur'ani. Shi alqur'ani tajawidin shi dama ya zo malam. Yau yi ƙoƙari ka iya tajawidin, ka iya karatu mai daɗi malam. Yanzu ka je dan ɗahir wuce malam, sai ka ce Madina ake malam. Ka je ne da yake rero qira'a malam. To so ake mutum malam ya iya karatun alqur'ani da tajawidi malam. Na'am, mu je malam.
والتدبر.
Da kuma tadabbur, lura da abubuwan shi malam. Ba a zo ana magana ba kawai an ce maka malam wazkur fi kitabi Musa, sai a fara hudin Annabi Musa gashi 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 malam. A ko kuma sadda Allah ya ce ma Annabi Musa abin ga ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'aribun ukhra. Akai ta wannan a ringa tadabbur me hikimar wannan malam. Da Allah ya ce iza ba ila fir'auna, amma la ta fa qula lahu qawlan layyina. Sai ka ringa tadabbur. Ashe kenan idan za ka yi da'awa, duk lalatin mutum, duk rashin kyautawar shi, ashe ba za ka ce ba kai wannan ashe mutumin banza ne, sai ya ce ana hika banzai, ina ya barka ma zagi, sai a wace. To ni akai ai kaga ba abin da ake mala. Amma abin da ake so mala shi idan ka je Allah ya ka ga ku gaya mashi zance wanda yake na tausasawa mala, kila ya gargaɗi mala.
Ko kuma tsoron Allah ya kama shi. An gane ko? To shine aka ce tare da tadabbur na ma'anonin shi Alqur'ani. Na'am, mu je malam.
حتى يعقل ما يخاطبه به ربه.
Kaji. Hatta ya aƙila, har ya ringa fahimtar ma yuhadabu bihi rabbuhu, mi ubangijin shi, wani irin saƙo ne ubangijin shi yake aiko mashi mala. An gane ko?
Na'am.
Yanzu Allah ce ya lazina kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. An gane ko? To saurara ka ji, a to ashe Allah ya wajabta mana azumi kamar yadda ya wajabta ma mutanen da suke gabaninmu. To dan me yasa Allah ya wajabta mu wannan azumin? Ya ce la'allakum tattaqun, dan takawa ta same ku, dan kaza dan kaza da sauransu. To ashe kenan wannan abun ya kamata a ce mutum yana tsayawa yana tadabburi, yana jin mi Allah ke muhaɗaba da shi. Allah ne ke magana da ƙasar ke karanta Alqur'ani. Duk sai Allah ce ya allazina amanu, to kana hu ciki mala. Duk wata ɗabi'ar da Allah ya ce a bari, kai ake gaya ma ka bari mala. Duk sai Allah ke umarni da a wani abu, kai ake ce ma kai wannan abu. To ya zama baka wani tadabbur na wannan abu, kawai ka wuce, ai baka ma san me ake cewa ba. Na'am, mu je mala.
نعم، فيرغب في وعدي.
To fayar gabu ne ko?
فيرغب في الوعد.
Yawwa, duk inda alƙawali ko na lada ko na aljanna, sai ka ce Allah ka sanya mu cikin su mala. A yanzu an ce wa bashirin sabiri na mala, sai Allah ya sa muna cikin su mala. An gane ko? Duk inda aka haɗu wani abu mala wanda yake na alkhairi, sai ka yi guri Allah ya sa kana cikin su mala. Na'am.
ويخاف عند الوعيد.
Kaji, duk kuma sai da aka haɗi mala, kada an fara cewa mala ana huzuhu ko gulluhu, suka ce wa iyazu billahi, Allah ya tsare mu daga wannan mala. An gane ko? Duk inda kaji ana magana ta cewa ɗan wuta ne malam, zaka ana hudiya za su zauna cikin ta ba ranar ƙarshe mala, ko makamanci irin wannan, ko ana kana in tabat ya da abi lahabin mala, ce Allah shi kiyamu daga irin wannan tabewa mala. An gane ko? To wanda a cikin ranka ringa wannan ne, wannan neman tsarin mala. Na'am.
ومنها أنه إذا انتهت قراءته.
To an so, yana daga ladabi na karatun Alkur'ani, idan mutum mai karatu ya tike daga karatun shi na Alkur'ani mala, to ya ce Allah ya yi gaskiya a cikin wannan saƙo da yake gaya mana.
يقول صدق الله العظيم. وبلغ رسوله الكريم.
Sannan kuma mun shaida ɗan aiken nan nashi mai girma, farin jakada, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya isar da wannan saƙo.
وأنا على ذلك من الشاهدين.
Kuma ka ƙara faɗi ma shi wannan cewa manzon Allah ya isar da wannan saƙon, ka ce wa ana ala zalika mina shahidina, ni ma ina cikin masu shaida na cewa manzon Allah ya isar da wannan saƙo. Ai shi sa manzon Allah sallama sadda aka yi hajjatul wada, ai abin da ya haɗi kenan ko, Allahumma hal ballagtu, kuma ya ce jama'a ku shaida, Allah ka shaida na isar da wannan saƙo. To da haka shi sa ake so idan mutum ya zo ƙarshe ya gama karatun Alƙur'ani, ya ce sadaqallahu azim wa balaga rasulul karim wa nahnu ala wa ana ala zalika min ash-shahidin. In ma ku da yawa ne, wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Mi jam'i baki ɗaya duka mun shaida manzon Allah ya isar da wannan sako na Allah. Na'am.
ومنها أن يقرأ القرآن على الترتيب.
Kaji, kuma yana da gadabin karatun Alkur'ani mutum ya karanta Alkur'ani jerin shi yadda ya taho mala. Mun yi karatu nan, bai halatta ba kai tankisi mala. Yanzu yadda aka wara, Fatiha ce farko, sai suratul Baqara, an gane, Ali Imrana, haka zaka taho, haka zaka taho. Kuma su ma surorin ka taho da su haka tiryan tiryan mala. Kakka zo yanzu ka fara, ba suratul Nasu muka gama ba, to sai ka fara da minal jinnati wan nasi, sai ka koma aya allazi waswisu fi sudurin nas, kai ta bin baya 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 baya. A wannan haramun ne malam, haramun ne a karanta Alqur'ani haka. Shi Alqur'ani su ake yadda Allah ya jera shi ya taho da shi malam, aya ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, kowace sura har zuwa ƙarshe. Kaka ce za ka rin baya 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 baya, wannan bai halatta ba malam. Na'am.
ولا تنكيس.
Eh, ba a sun kuya suwa mala, shine kai ka ringa baya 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 mala, wannan bai halatta ba, haramun ne mala.
ومنها أن يدع المصحف على مكان طاهر.
Kuma sannan yana daga ladabi na karatun Alkur'ani, idan za ka karatu ka ɗauki Alkur'anin ka ɗora shi alama wuri bisa alama kanin, bisa ga wuri ɗahirin wanda yake tsarkake mala, murtafi'in, kai an yi son ma wurin da ya ɗan ɗaga mala.
Ka samu wani wuri mai kyau tsarkakakke wanda ya dan daga mala. Shi za ga wasu saboda girma sai a yi dan wannan abin hako, sai ga an zo an ɗauka shi an ɗora shi, kaga ba ƙasa ka shi hide shi ba mala. To wannan duk girmamawa ce, kuma yana cikin adab na abin da ladubba na karatun Alƙur'ani mala. Sai mutum ya ɗora shi bisa wani abu wanda yake murtafi'in, maɗaukaki, kuma wanda yake tsarkakakke mala. Na'am.
أو في حجره.
Ko mutum ya ɗora masa cinye shi, ai shi ma girmamawa ce mala. Yanzu ba ga nan ba, sai mutum ya ɗora masa cinya ya riƙe mala. Na'am.
ومنها ألا يمحو القرآن من اللوح.
To kaji, wa minha, yana daga ladabin Alqur'ani, Allah yamhul qur'ana, kada ya goge Alqur'ani ko ya wanke shi, minan lauhi, daga allon nan nashi malam.
Basaki.
Idan mutum mai karatun Alqur'ani ne da allo yana rubuta yana wankewa, to kada ya ringa gogewa bilbusaki, da tohi malam. Wai yanzu a ce ko kuskure sai ya samiyo sai ya goge. Subhanallahi, ba dai Alqur'ani ba, ai bai kamata ya samu Alqur'ani miyau ba. Yau kakkai wannan da tohi ka ce ka sa ka goge, ba a wannan malam.
ولكن يغسله بالماء.
Kaji, sai dai ka sa ruwa ka wanke wannan rubutu na kamala.
ويشرب الغسالة.
Kaji, kuma sannan wannan abin gannan gasala din, wannan ruwan da ka wanke din, abinda masu bayan Allah suka ce sai ka shanya abin kamala.
بقصد الاستشفاء.
Kaji, bi qasdi Istishfa'i, da nihin Allah ya warkar da kai mala.
Istishfa'i.
Kuma shi Alqur'ani shifa'un ne dama, waraka ne mala. Sai ka wanke abin ka shanye da niyyar waraka, Allah ya baka lafiyar wata rashin lafiya da ke fama da ita ko makamancin wannan mala.
أو يدفنها.
Ko idan baka buƙatar ma, to sai ka je ka samu wani rami sai ka zuba sai ka rihe mala.
في مكان طاهر بعيد.
Kaga dai baka Kaji, amma wuri wanda yake tsarkakke mala, ba wurin da ke najisa ba. Ashe ba za ka wanke ruwan rubutun allo ba ya kwararo ta kwata mala, a ba za a yi wannan ba. Sai dai ka wanke ka shanya abinka, ko kuma ka yi wani rami ka je ka zuba nan wurin. Ai duk kowa sai inda gidajen iyayenmu almajirai ko za ga dama rami ake yi mala, ga inda ake wanke allo mala. Nan rami ne dama, ba a barin shi a ce yana ta yawo wurin kwata ko makamanci irin wannan. Nan za a ga ake wanke allo mala, a hankali yana tsocewa, a hankali haka. In aka yi ma yawa sai a ringa ɗebo ƙasa a zuba ciki dan ya shanye mala, amma ba a so ya kwarara ya tafi mala. Wannan duk dan girma ga Alƙur'ani. Na'am.
نعم، طاهر بعيد.
Eh, wanda yake wuri tsarkakke kuma wanda yake manisanci mala.
عن ممر
Yau wato ba'idin, wanda yake manisanci, an gane ko, an mamari, daga shuɗe wannan ta abin ganna ya so shi Al'aqdamu, ƙawaguwa, ba inda za a ringa bi ana takawa ba, a ba nan za ka je ka zidda shi ba, ba inda za a ringa takawa mala.
Al'aqdami. ومنها ألا يتخذ الصحيفة.
To yana daga ladabi na ga Alƙur'ani, Allah ya take da sahifata, kada mutum ya ɗauki takarda ta Alƙur'ani mala.
نعم، إذا بليت.
Idza baliyat, idan ta tsuha mala.
إذا بليت.
Yau idza baliyat, idan ta tsuha mala, ta tsuha, ta tsuha mala, bal bari dai.
يمحوها بالماء.
Ya goge ta idan ta wadace malam, ta riga ta tsuha, ta sabuwa za ka sake, to sai ka wanke wannan, ka wanke wannan rubutun malam.
ويفعل بها ما تقدم.
Sai ka aikata yadda aka ce, ko dai ka shanye ko kuma ka ɗauka ka je ka samu wani rami ka rihe mala, shikenan. Na'am.
ومنها أن يودع عينيه.
Yana kuma daga ladabi da abin da yake ake so ga wurin ta'ammuli da Alƙur'ani, shi ma idan ka ringa ba shi haƙƙin shi mala.
حقهما.
Haƙahuma, idanuwanka guda biyu ka ba su haƙƙin su mala.
من النظر في المصحف.
Kaji, ya zuwa duba a cikin Alƙur'anin. Ka ce saboda kai gwani ne ka ce kai ba ma ƙara riƙe Alƙur'ani ba, a ƙara duba Alƙur'ani, a wannan ka cuci idanuwanka mala, ka cuci idanuwanka, baka ba su haƙƙin su ba mala. Duk irin gwanin ta ka wata rana ɗauko Alƙur'anin ka ce yau ta ƙara za ka yi, an gane ko, yau ta ƙara za ka yi. Na'am.
نعم، وفي الحديث.
Domin ya zo a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
أعدوا أعينكم حظها.
A ayyunukum. Yawwa, a adu ku ba a ayyunikum iya idanuwan na naku, hazzaha, rabon nan naku, Minal ibadati, daga ibada.
Minal ibadati. قالوا يا رسول الله، يا رسول الله.
Kaji sahabbai Sai suka ce: ya Rasulallahi, Ya manzon Allah, wa ma hazzuha minal ibadati?
وما حظها؟
To miye rabon ita idanunmu daga ibada? Ƙala, sai manzo Allah ya ce annazar fil mushafi, duba da Alqur'ani, kadiba kana karantawa.
والتفكر فيه.
Da kuma yin tafakkuri, tunani, fihi, a cikin ma'anonin Alqur'ani.
والاعتبار عند
Ajaibihi, da kuma lura wurin abubuwa na mamaki na Alqur'ani. Kaji Alqur'ani ya yi wani irin tasarifi na larabci wanda kai ka san dai nan an yi magana malam. An gane ko? Yawwa, shi yasa wani balarabin ƙauye malam da ya ji kawai ana karatun Alkur'ani, bai wasu abin da ake cewa, amma shi larabcin, siyakin larabcin ya burge shi, kawai sai ya zube ya sujada malam. Aka tambaye sai ya ce a kawai sajjadtu li fasahati hadha alqawl. Yace shi kawai yayi sujada ne saboda fasahar wannan zancen da ya ji malam. To haka ake so malam mutum ya ringa itibari wurin ajaib, abubuwa na mamaki na Alkur'ani malam. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce malam,
أفضل عبادة أمتي قراءة القرآن نظرا.
Mafificiyar ibada karatun Alkur'ani nazarin, mutum na dubawa malam, yana ba idan shi haƙi da duk sauran gaɓuɓɓun shi malam.
ومنها ألا يتأول القرآن بشيء من أمور الدنيا.
Kaji yana to ga babban aiki na yana daga gare shi, mutum kada ya ringa fassara Alkur'ani fassarar wasa da wasu abubuwa na al'amura na duniya malam, kamar da Alkur'ani kamar wani abun wasa malam. Malam zai ba mu misali nan, ba ƙyale mu zai ba, sai ya gaya mana har misali sai ya ba mu nan kan mutum ya ringa mai da Alkur'ani kamar abun wasa malam. Ina zance wani na Allah yanzu ko magana ce ta gwamna aka ce ga can kana wasa da magana da yayi, in dai labarin ya je mishi ai kai ka san. To ina wanda ba abin da ke koyewa gare shi malam, shi Allah. To dan haka shi yasa ya ce kan mutum ya ringa ta'awilin Alqur'ani mala da wasu al'amura na duniya ya mai da abin wasa mala. Bini.
يعرض له كقول الرجل.
Kaji Kawai ya ringa bijirwa da ayar Qur'ani ka kaulin rajul, kamar zancen wani mutum malam.
إذا جاءه أحد.
Sai ya ce ji ita ala qadari a Musa. Ai wasa ne wannan ba. Qur'ani zaka ce haka, wani ba zama kawai ka ce haka kul malam, ba a haka. Na'am.
وكقوله.
Ko kuma ka kaulihi malam, an gane ko, zancen shi malam, limi lidiyufihi, baƙonin shi, baƙin shi suka zo masalan ga misali, ya kawo masa abinci malam, sai ya ce kulu wa sharabu hani'an bima aslabtum fil ayyamin haliya. Wannan Allah ne zai ce wa 'yan aljanna haka, ku ci ku sha saboda abubuwan aikin da kuka yi a cikin wasu kwanukan da suka wuce a duniya. Yau Allah ya ce ga sakayyar da ne maku, na haka ku ci ku sha. To ya kan mutum ya a baki sun zo ya kawo masa abinci kawai ana kyakkyakkyakkyak, kulu wa sharabu bima asallatun fi ayyamin haliya. To Allah kake kwaikwayo ko kuwa mutum ke kwaikwayo malam? Wannan abu sai mun yi taka tsantsa. Na eh, masu cewa kullu shi haka ne, duk da ya ce ba a ce kullu sharabu ba, kai dai kawai malam zo ka ci malam. Abinda za ka yi maka ce ka gode ma Allah da ya arzuta ka da wannan ni mai malam. Duk da Alqur'ani ya gaya mu, yanzu muke maganar zikiri, alhamdulillah allazi al'amana ko mun gode Allah da ya ce da mu, amma kai wannan ai Allah kake koyo kenan. To wannan gaskiya sai mun kiyaye wallahi. Da wani baya ka ji shi baki ɗaya abun nashi ya zama abun ga duk sanda mu zai maganganu malam sai ya kawo ta ayar Qur'ani wata ke kamar da dan munasaba kan irin wannan, ko a ce na gaban kaza ko kuma na bayan kaza. A da Allah duk mu kiyaye wannan malam. Shi alqur'anin fa muna yin shi ne don mu tsira malam, kuma shi da masu ake zama hujja gare mu ba hujja akan mu malam. Allah ya sa alqur'ani ya zama hujja gare mu wanda za mu shiga aljanna malam. Hujjatul lana la alaina. Na'am, mu je malam.
وإلا ألا يقرأ القرآن بألحان الغناء.
Kaji yana daga ladabi, haramun ma ne kan mutum ya karanta alqur'ani da launuka ko luhun, muryoyi irin na waƙa mala.
Na'am.
Kamar yanzu shige da ila wannan dan ashar lakaje na wani launi, ka ce bari kai irin wannan launin alqur'ani, haramun ne wannan mala. Ko ka ji kilar da Shata ke jan wani launi, ka ce za ka yi haka da alqur'ani, wannan haramun ne mala.
كلهون أهل الفسق.
Kaji kamar irin muryoyi irin na ma'abuta fasikanci mala, wannan haramun ne mala. Mutum ya karanta alqur'ani yadda magabata suna karanta alqur'ani mala. Na'am.
ومنها أن يخوف حده إذا كتبه.
To yana daga an yi jawwida dai ko yana daga gare shi ya kyautata rubutun Alƙur'ani idan za ka rubuta mala, kakkai rubutu na wasa mala. Yana daga wannan ladabi ga Alƙur'ani, ka kai rubutu mala, ka kyautata rubutun Alƙur'ani idan za ka rubuta shi mala. Shine an yi jawwida haddahu, ya kyautata rubutun nan nashi mala, idza katabahu, idan ya rubuta shi. Wa minha, yana da yadda ladabin mala, kada ya je ya kama karanta Alƙur'ani cikin kasuwa ana ta ɗumumuwa mala.
لا يقرأ في الأسواق.
A Allah ce an karanta Alƙur'ani, a zan ana karanta Alƙur'ani a saurara. To kai ka je wurin da ba za a sauraron ba, kai ka ƙara mala Yasin wal Qur'ani. A'a, ba ya sa kamala, kar ka sake kai wannan. Yawa, wannan haramun ne mala. Sai ka samu wuri inda yake natsuwa, inda ba hayaniya ba mala. Sai mi kuma?
نعم، أو في مواطن اللغد.
Ko kuma wurin da ake ta ɗumumuwa, ake ta zantuttuka malam, wannan na ce kaza, wannan kaza, wannan kaza, ko ana ta hidimar ta duniya malam, ko ba kasuwa ba ne ba. To kaka je kama karatun Alƙur'ani a wannan wurin malam.
ومجمع السفهاء.
Ko kuma inda wawaye suke malam, wani ma cewa zai wancan ya ishe mu da kaza. A'a, kai ka karanta shi inda wawaye suke malam, suna ta hidimar su, suna ta shaƙi ayansu malam, ka je ka ce kai karatun Alƙur'ani za ka yi wurin. A'a, samu wuri wanda yake natse sai kai karatun Alƙur'anin ka.
وتعرض بتلاوته لسؤال لسؤال الخلق.
Kaji. Kaji malam, haramun ne mutum ya ringa bara da Alƙur'ani. Da Allah ya uwa mu kiyaye wannan. In akwai wanda ka san zaka iya kwatanta ma ko wani abu, shi Alƙur'ani saboda girman shi za a ke bara da shi malam? Ka garin karanta shi, bayan ka karanta kuma ka ce a taimaka ma da sadaka da sauransu. To dan karatun da kai za a biya ka ladai, ba Allah zai baka ladar ba. Kai dai ibaraka daban. Yan uwa musulmi, ku taimaka mana dan Allah, ku taimaka mani dan kaza kaza da sauransu, Allah zai biya ku. Amma ka ja Alƙur'ani sai ka gama sai ka ce a taimaka maka, a wannan haramun ne malam. Ba a bara da Alƙur'ani. Na'am.
ومنها ألا
Na'am.
يصغر المصحف.
Yawwa, wa ha yana da gare ta malam Allami Kada ya tasgirin Alƙur'ani.
يصغر المصحف.
Shi Alƙur'ani ba a tasgirin shi malam. Ai abin gason shi tasgiri ka nuna abu kamar ɗan kaɗan ne malam. Yanzu kamar ka ce rajul, ka ce ruwan jilin, to mushabu ba ka ce musayyifin ko makamanci irin wannan. Ba a tasgirin Alƙur'ani malam. A shi Alƙur'ani so ake a kan kuma shi malam, saboda zance ne na Ubangiji. Na'am.
فإنه ورد النهي عن تصغير المسجد.
Domin kaji hani ma ya zo cewa ka ai tasgirin masallaci, kaka ce dan masallaci, to kaka ce dan Qur'ani. Ai babu dan Qur'ani, a cikakken Qur'ani ke da kai malam, shi babu dan Qur'ani. Kamar da a ce ka ce dan masallaci, a'a. To tunda na hani ya zo ga hani daga masallaci, to ina ga Alqur'ani malam?
والمصحف.
Wal mushaf, da Alqur'ani malam.
ومنها ألا يكتب على الأرض.
To haka nan yana daga girman Alqur'ani kan mutum ya zo ya rubuta ayar Alqur'ani a bisa bango malam. To ka zo za a zo har gare mu kanmu malam da muke rubuce rubucen ayoyi a masallatai malam, bisa bango malam, duk bai halatta ba malam.
على الأرض.
Bisa ko kuma bisa ƙasa, mutum ya zo ya kama rubuta Alqur'ani a bisa ƙasa malam, wannan bai halatta ba.
ولا على حائط.
Ko bisa bango mutum ya zo ya kama rubuta ayoyin Alqur'ani, wannan bai halatta ba malam.
كما يفعل في المسجد.
Kamar yadda ake aiwatar da shi yanzu fi masajidi, a cikin masajidi, a cikin masallatai nan, tunda alif da lam ta zo malam, sa jarra kare da ta hau malam, fil masajidi ko a cikin masallatai malam. Yauwa, ana rubuta shi ga bangaye, wannan ba girmama ba ne ga Alqur'ani malam.
وفي الحديث.
Ya zo a cikin hadisi malam.
مر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Marra Rasulullahi sallama, manzon Allah ya shuɗe bi kitabatin, da wani rubutu, fil arda, a bisa ƙasa. Fa qala lishabin, sai ya ga wani saurayi, min Huzaili, daga ƙabilar Huzaili, sai ya ce mashi: ma haza, menene wannan? Ƙala, sai wannan ba saurayi ya ce manzon Allah Ya ce ƙur'ani ne, aya Alƙur'ani ne, amma katabahu yahudiyyun, wani ba yahude ne zai rubuta wannan aya Alƙur'anin ƙasa, kaga dan ataka ta auce ko ya rubuta ayar Ƙur'anin ƙasa dan ataka ta auce.
كتاب الله.
Wa ƙala, sai ya ce: la'anallahu man fa'ala, man fa'ala.
من فعل هذا.
La'anallahu, Allah ya la'anci, man fa'ala haza, Wanda ya aikata wannan shine wanda ya rubuta wannan aya alqur'anin a ƙasa, ya ce la lami la tudayyi'u kitaballahi, kar ku sake ku ringa tozartar da littafin Allah, ku ringa rubuta shi a ƙasa a zo a taka, kar ku sake ku tozartar da littafin Allah. Na'am.
Illa mawdi'ahu.
Yawwa, shine ya ce abin ga yawwa, la tadaqu ne, la tadaqu ne, ba tudai'un ba, la tadaqu, kada ku aje kitaban lahi, littafin Allah, ma'ana kar ku rubuta shi, illa mawdi'ahu, sai inda ya dace a rubuta shi mala. Wara'a Umar bin Hadda, Umar bin Abdul Aziz, wani halifa daga cikin halifofin Banu Umayya wanda ya adalci, amma sai da aka dinga ce mashi Umar Sani, ma'ana kamar a sayi na Umar na biyu kenan, saboda irin adalcin da ya yi. To shi wannan Umar bin Abdulaziz din, wata rana ga yanan malam ya huɗu ya ce Ya ce ɗan shi malam
Waladahu. Yaktubu alquran.
Ya ga shine wara'a Umar bin Abdulaziz, Umar dan Abdulaziz ya ga walada ku dan nan nashi mala ya katubul qur'ana, yana rubuta alqur'ani ala ha'idin, bisa ga bango mala.
Fadarabahu.
Sai ya buge shi mala, ya buge shi mala, ya ci kai ƙara rubutawa. Wa ha yana daga lalabi alqur'ani.
Yaftatahu.
Kullama hatamahu.
Na'am.
Abinda muke so mu kenan, duk sanda kai gama karatun alqur'ani ka kai min aljannati wan nasi, yi ƙoƙari ka koma daga Fatiha, ko aya biyu ce karanto mala. An gane ko? Ko aya biyu ce karanto. Na'am.
Hatta la yakuna ka hayatul
Har kada mutum ya zama wanda ya ƙaurace ma alqur'ani, kai atil mahjur, kamar wanda ya ƙaurace ma alqur'ani. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya zamo iza hatama alqur'ani, idan ya gama karatun alqur'ani ya hatama, ya qara'u, Sai ya koma harkon shi, sai ya karanto Gwalgwadon aya guda 5, hamsa ayatin, ayoyi guda 5 kadai.
awwalihi. qadara hamsa ayat.
Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallama ya ce lirajulin, ga wani mutum, sa'alahu, da ya tambaye shi ya an abdalil amali, shin wani aiki ne mafifici? Fa qala, sai manzon Allah ya ce alaika bil halil murtahili, na hore ka da halin wanda yake murtahili, wanda yake matahi mala, shi wanda bai aji zango, bai sabke zango, a da ya sauka kuma ƙara tahiya zai yi, murtahili kenan. To amma za a yi mana bayanin ma menene wannan murtahilin ma.
Qala.
Qala, sai ya ce To ya Rasulullahi, me halin murtahili ɗin nan?
wa mal halul murtahil?
Qala, sai ya ce sahibu qur'ani, ma'abucin karanta alqur'ani, ya darubu min awwalihi hatta yabluga akhirahu, zai fara tun daga farkon alqur'ani, daga Fatiha, har sai ya kai min aljannati wan nas ɗin nan, ya kai ƙarshen shi. To sai komi akira wuce, summa ya darubu min awwalihi, sai kuma ya koma ya faro daga farko mala. Kaga kullama halla, duk sanda ya aje, kamar ya sabka ne ya sake sirdi ko kuma irtahala, sai ya sake ɗora sirdi mala. To ne shine halin murtahil kenan mala. Duk sanda za a ce gashi ka kawo ƙarshen alqur'ani, kana kawo qur'ani kuma ya ka faro daga can farko, ka kenan kamar mutum ya sabke sirdi ne ko sannan sai ya ɗora sirdi, zai ci gaba, zai ci gaba tahiya mala. Ka ko da shi cikin halin tahiya yake mala. Na'am.
Wa minha idza khatama alqur'ana.
To yana daga wannan kuma abinda aka so idan mutum ya yi hatama ta alqur'ani, an ya jama'a ahlahu, ya tattara iyalin gidan shi, ya yi addu'a ta alkhairi, bi abin ga an ya da uwa, ya yi addu'a bi khairi daraini, ya roki Allah alherin duniya da na lahira malam.
an ya jama'a Kama kana salafus
Kamar yadda salafus salihina suke aikatawa, managarta magabata na ƙwarai malam, haka suke in suke hatama alqur'ani sai a tara mutanen gida a yi kamar wata ɗan walima malam, ko ɗan mine ne, dabino malam, sai a rarraba a ci, a gode ma Allah, a yi addu'a, a roƙi alkhairan duniya da lahira malam.
yaf'aluna Li ijabati du'a.
Domin karɓawar addu'a lokacin da aka yi hatama alqur'ani, Allah maɗaukin sarki yana karɓa addu'a mala ta bayansa.
Kama huwa mazkurun
Kamar yadda yake abin ambatawa mala a cikin hadisai daban-daban cewa ai tawassuli da karatun alkur'ani da mutum ya yi don ya roƙi Allah maɗaukin sarki abin da yake so na alkhairan duniya da lahira mala.
fil ahadith As-sahihatu.
Wanda suke kuma hadisan nan ingatattu, in ji mala.
Na'am.
To amma dai lokaci
Wa min ayatu.
Ba mu shi lokaci yayi.
To mu ƙara mu kai ai da kaiwa ko nan za mu kwana gobe sai mu ida sai mu jiyo can ɗin. Tunda dai ai mun kai ƙarshe.
Na'am.
Yi tunda ai shi aka tsayar lokaci sai mu tsaya nan wurin. Allah ya kai mu gobe sai mu jiyo cikin Fatiha insha Allah. To wannan dai kaɗan ne Kaɗan ne daga cikin adab na karatun Alƙur'ani wanda ake so mutum ya tsare ya riƙe mala insha Allahu.
Allah saka da alkhairi.
In dai mutum ya haka, to zai ga alkhairan da bai tsammani a rayuwar shi ta duniya da lahira mala. Allah ya sa mu dace, Allah ya cika. Na'am.
Game da mutane a cikin masallaci suna tafiyar duniya.
Na'am. Na'am.
Za ka ga wasu ma an waya suke ɗauka a daɗe cikin masallaci ana tafiyar duniya, ba a wani ambatan Allah. Su kuma waɗannan ne ga hukunci?
Su ma malam kayi babban magana, wallahi kayi babban magana mai kyau malam. Ai shi masallaci in mutum ya shigo, shi yasa wani lokaci muke da wasu abin gannan in an zo ɗauran aure, mu san irin yadda za mu yi a masallaci. Sai ga an zo ɗauran aure kamar an je zauren wani za a ɗaura auren. Wannan bai halatta malam, haramun ne. Ai ga wannan balaraban ƙauyen da ya zo ya yi bawali a cikin masallaci, mutane suka taso mashi kaya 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 kaya, sai manzo Allah ya ce a ƙyale shi. Da ya ce a ƙyale shi, sai da aka gama, da ya gama bolin nashi, manzon Allah ya sa aka kawo ruwa aka zuba. Bayan an gama, bi manzon Allah ya gaya mai ce mashi masallaci ba a gine shi dan wannan ba, shi masallaci an gine shi ne dan mi? Ya ce dan sallah, dan tasbihi, dan karatun Alkur'ani. Duk abubuwan da ya faɗi, bai faɗi a ce a zauna a hira ba ko a zauna a ta shewa ana kashewa ko ana wani abu malam. Ɗakin Allah ake kiran shi malam, ɗakin Allah ake kiran shi. Shi yasa an shiga a ladabi malam. Akwai inda na je ɗaurin aure, gaskiyar magana inda abun ya burge ni, an zo ana ta wannan abun da sauransu, limamin na shigowa cewa jama'a mu hattara, mu san ina muke ciki, mu san cewa ba a filin ƙwallo muke ba, ba a wurin wasa muke ba, a'a muna cikin wani ɗaki ne daga cikin ɗakunan Allah maɗaukin sarki. Kamar yadda kawai gaskiyar mutum, idan mutum zai yi wa shi sai ya yi ta waje yi malam. Abun guda wanda muke yin sakaci da shi gaskiyar magana, hasatan wallahi yan ɓangaren mu da mutum bai damu da ya kashe waya ba in zai shiga masallaci. Ba ta aka kashe ta ba malam, a'a sata silent ko ka sata vibration, ba kiran da zai kubce maka. In ka gama sai ka je ka samu abunka ka ɗauka ka kira duk wanda za ka kira malam. Amma wata aka yi wal musalli yunaji rabbahu. Yanzu kai kana so ka zo mu ganawa da Ubangiji, sai a ce kuma wani zai zo ya kira ka, ai ya yanke maka wani ɓangare daga cikin malam. Malami alari cewa fa alaihi an yata ahaba, mutum ya shiri malam. Kuma da ya zo ma cewa fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka allazi tusalli liwajhihi malam. Allah ji wani ladani malam a barewa sai ya ce kashe wayarka, shin an bugo maka barin ganawa za ka yi da ubangijin ka gana da wani Allah, ko damuwa bayan Allah za ka yi da suke neman su gana da Ubangiji? Kaga wani ai gaskiya ce malam. Mutum sai ya sa ta silent ko kuma ka sanya ta vibration, shikenan ba za ka damu kowa ba, kai kanka har sai a gama malam. Wai dan Allah ina wai in ma muna haka ina sallar bayan Allah? Wanda an ce wani in hikayar da ake badawa, wani babban shehi an gama sallah mala, sai almajirin shi ya zo ya ce kai mutane ba su kyauta a karmaka. Ya ce me aka yi? Ya ce ai ana da muna sallar nan wasu ka wuto nan wurin suna ta kiɗi, suna ta kiɗi, ina amfani ta bakin masallaci. Ya ce yanzu kai ka ji kiɗi na? Sai ya ce to sake sallah. To shi malamin shi saboda ai ga irin wannan din ai ya kakkaba zuciyar shi daga duniya baki ɗaya. Akwai ma babban malamin da aka ce yana da rauni ne, ana so a yi mai sakiya, matar shi kan ta ce a bari sai sadda yake yana sallah a zo a yi mashi wannan sakiye, kuma aka zo aka bai sani ba malam. Ba ma wannan duka matsayi ne na bayan Allah. Ba ma mu sai ga mutum kagara yake ma ɗan mintuttuka ne kaɗan. Ya Allah na tuba, kowa zai kira ka, kai ho gaban Ubangiji kake. In wani abu za a baka, gaban mai ba da ya kake malam. In wani abu ke gudun ya kushe maka mala, to ina za ka tahi?
Ga wanda shine wanda in ko ina ke tunanin can sai hana a bakan ma. Ai Allah wal mudi ko ba shine mai badawa ba, kuma shine almani'u, shine mai hanawa. Na'am, na'am, na'am. Gaskiya ne wannan malam. Kai, Allah ya saka da alkhairi malam.
Kai malam sun gaya mamu ba yadda da ba nasi wanda aka ce a je masallaci a ɗaura.
Allah ga malam, yanzu wannan magana da kai, in ba yanzu baya bayan nan ba, mu ne tunda muka tashi can ba, ai ba a ma yi ko? Ai ba a yi, yanzu ne kawai aka yi wani tarke tarken haka, amma duk gidaje mu can muka sani. Yanzu wani kwanaki da ke ce mun, ya ce malam, ai kai kanka nuna ma kai ko wane ne da sauransu da martaba gidanku da komi, a je gidanku ai wa wasu ƴan uwanka ma da ba a sani ba a san su nan, ai wani ɗan nan gidan ne, wani kaza kaza, a ƙara zumunci ko makamanci irin wannan. Ai shaida ce da ma ake so ai. Gaskiya ne, gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan malam. Allah saka da alkhairi. Allah, gaskiya ne wannan. Ka ji malam.
Kuma shi shedan wurin hamma idan kai ha in ba kai ba, malamai sun ce to shi ce ɗin da ba.
Gaskiya.
Ke kawo a ƙara baki.
Gaskiya ne.
A alwala kare.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan. Allah saka da alheri. Wannan gaskiya ne, kun ji malam. Allah saka da alkhairi. Allah ya saka malamu da alkhairi. Eh, Allah ya ji kansu da rahama. Ko kaɗan. Alhamdulillah. Allah, alhamdulillah. Allah mun gode maka. To alhamdulillah, za mu yi addu'o'i tunda dai kusan mun zo ƙarshen wannan karatu da muka yi ta yi kusan kamar yadda Malam Bishir ya faɗi wurin shekara 17 kenan. To Allah Ubangiji ya karɓi ayyukan nan namu, Allah ya sanya su a mizanin mu na lada, Allah ya saka malamanmu da alkhairi, duk kurakuran da muka yi kuma Allah maɗaukin sarki ya yafe mana, kuma Allah Ubangiji ya ƙara taimakon mu baki ɗaya da masu zuwa da wanda ma suke saurare daga nesa, duk ma dai wanda ke ba da gudunmawa ko ta wani ɓangare ne, Allah ya sani. Allah Ubangiji ya mashi kyakkyawan tukuici da aljannar firdausi.
Amin.
Kuma duk akwai wanda suke tsayuwa kan hidiman masallacin nan ko yaushe a ta yi da janareto a ringa zuba mai ana makamanci irin wannan. Allah maɗaukin sarki ya fi mu sanin kowa abin da ya mala.
Amin.
Kuma da ma sun yi ne dan Allah, to Allah ya kai musu takayya.
Amin.
Allah ya musu sakayya ta alkhairi. Alhamdulillahi, gobe kuma za mu jiyo mu dasa Allah da aka ci gaba da yi zuwa 27 ga wata da muka saba yin addu'a da izinin Allah. Akwai baiwa Allah da ita ma ta sanya inbata ga wannan masallaci. Allah kullum mu ne mata addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara shirya mata zuri'a.
Amin.
Allah Ubangiji ya ji kan magabatanta.
Amin.
Mu ma baki ɗaya dukkan muna da bukatu daban-daban, tunda mun zo hataman nan wanda aka ringa yi ana bi tare da fassara da sauransu. To Allah muna tawassuli da wannan karatu da muka yi, Allah ka taimake mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ka biya bukatun mu alkhairi.
Amin.
Allah ka zama ƙasar mu lafiya. Allah ka ƙara kawo mana sauƙin rayuwa.
Amin.
Allah wannan fitinu da ake yi a Gabas ta Tsakiya, Allah ka zama musu gata Allah.
Amin.
Allah Yahudin nan da suke neman sai sun ga bayan addinin ka, Allah kai ne mai addinin nan, Allah ka kare addinin ka Allah.
Amin.
Allah ka kare mu, ka tsare mu. Allah duk inda musulmai suke, Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka taimaki musulunci alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.